Ya ayyuhal mala'u, ya ce ya ku jama'ar fadata, ayyukum ya atini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin. Waye zai iya zuwa mun da gadon wannan mata mai mulki ya kawo mun fadana kafin su iso nan suna masu miƙa wuya? Qala ifiritun min aljinn, sai ifiritu wadda aljani ne sai ya ce mishi ana atika bihi qabla an taquma min maqamika. Zan iya ɗauko gadon, suna Sham, gadon na Saba. Ana atika bihi qabla an taquma min maqamika, ya ce zan iya ɗauko gadon kafin ka tashi daga majalisi. Annabi Sulaiman ya ce mishi ai za a ɓata lokaci, za su iya zuwa kafin mu tashi. Qala allazi indahu ilmun min alkitabi, sai wani a fadar da Allah ya bashi ilimin littafi sai ya ce ma Annabi Sulaiman ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka, ya ce zan ɗauko gadon kafin ka kyafta ido. Annabi Sulaiman ya ce mishi kyafta ido, ya ce kyafta ido, kyafta ido, ya ce kyafta ido. Annabi Sulaiman sai ya kyafta ido, yana kyafta ido sai ga gadon a gabansa. Falamma ra'ahu mustaqirran indahu, lokacin da Annabi Sulaiman ya ga gadon gashi tabbaci a gabansa, kala sai ya ce hadha min fadli rabbi, sai ce wannan falala ce ta Ubangiji na, kuma Allah ya ban dama ne akan aljanu da dukkan mutane da tsuntsaye, liyabluwani, don ya jarraba ni. Kun ji ko? Jarrabawa ne. A ashkur am akfur, zan yi godiya ko zan butulce? Wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsihi, wanda yayi godiya ma Allah akan wata ni'ima yayi godiya ne ma kansa, don shi zai ribaci alkhairin godiya. Wa man kafara, wanda ya butulce, fa inna rabbi ganiyyun karim. Annabi Sulaiman ya ce Ubangiji na wadatacce ne mai karamci. Jarrabawa ce ko ba jarrabawa? To daga ran da ka hau kujeran har ran da za a ce ka sauka, ranka ya daɗe, ka dinga tuna a aji kake na jarrabawa. Kar ka dinga manta wannan, kar ka dinga manta wannan. Abu na ƙarshe shine idan wannan lissafin duka baka yi aiki da su ba, to nadamar muninta ya fi munin komai, ya fi munin komai. A ɗago maraya ranar alkiyama, a ce yaron nan me yasa bai samu ilimi ba? A ce kayi abu ne kaza da kuɗinsa. A ɗaga wannan marayan, ranka ya daɗe, a ce wannan yaro me yasa bai yi karatun addini ba, bai yi karatun boko ba? Sai a samu kasonsan kayi abu kaza ne da shi na bukatanka ko 'ya'yanka. A tara maka waɗannan jama'a. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, hadisin al-Imam Ibn Majah, wailun lil umara, wailun lil urafa, wailun lil umana. Annabi ya ce la yatamannayanna aqwamun yawmal qiyamati anna dhawa'ibahum kanat mu'allaqatun bi thurayya yatadhabdhabuna bayna as-sama'i wal ardi wa lam yakunu amilu ala shay. Annabi ya ce wailun lil umara, Annabi ya ce masu mulki sun shiga uku. Wailun lil urafa, Annabi ya ce wakilan al'umma a gwamnati sun shiga uku. Wailun lil umana, Annabi ya ce waɗanda ake danka amanar dukiyar al'umma a hannunsu, Annabi ya ce sun shiga uku. La yatamannayanna aqwamun yawmal qiyamati anna dhawa'ibahum kanat mu'allaqatun bi thurayya. Yace daga cikin waɗannan masu mulki, daga cikin waɗannan wakilan al'umma, daga cikin waɗanda aka danka amanar dukiyar al'umma a hannunsu, za su yi buri ranar alkiyama in sun ga yadda ake hisabin masu mulki, sun ga yadda ake hisabin wakilai, sun ga yadda ake hisabin waɗanda aka danka ma dukiyar al'umma. Annabi ya ce za su yi buri anna zawa'ibahum kanat mu'allaqatun bisurayya, ina ma rayuwar duniya da suka zo ba a bar su a floor member ba kawai, gashin goshinsu, gashin kansu aka ɗaure a jikin tauraron Surayya.
Yatadhabdhabuna baina sama'i wal ardi, suna rito tsakanin sama da ƙasa, walam yakunu amilu ala shay, akan a ce sun karɓi wani aiki da ya shafi al'umma. Jama'a, kun fahimta? Idan mai mulki ya ga yadda ake hisabi wa masu mulki, wakilin al'umma a gwamnati ya ga yadda ake hisabi mawakilai waɗanda aka danka amanar dukiyar al'umma a hannunsu, suka ga yadda ake hisabi ma waɗanda aka ba ma amana, Annabi ya ce za su yi buri su a duniya ba ma a yi su talakawa ba, ba ma a yi su ba su da aiki ba, da turran da suka zo duniya an ɗaure gashin kansu a tauraron Surayya suna rito tsakanin sama da ƙasa har aka yi tashin alƙiyama, za su gwammaci su da a haka suka rayu a duniya akan wannan mukamin da suka karɓa. Annabi ya ce za su yi burin haka in sun ga yadda ake hisabi ma waɗanda aka ba wa mukamai. Kar ka je ka jefa kanka a fitina.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.